Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Kamar yadda ku sani, al'adar shirin yana kawo muku girke-girke kala daban-daban, gashe-gashe, soye-soye, salad da dai sauransu. Masu kallonmu, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu fara muku shine cookies, ko in ce raisins cookies. A tare da ni don gabatar muku da shirin namu na yau, baƙuwarmu ita ce Malama Ramla Abdullahi Adam, wato Ramla Cakes and More. Malama Ramla, ko in ce Chef Ramla, salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Kamar dai yadda muka faɗa, za mu yi raisins cookies, wato cookies ne za mu yi na busasshen inibi kenan.
Eh, da ake shan inibi.
Kin san ina son kaza, masu kallon ina son cookies, amma dai irin su nake ta irin hango kamar na san zai yi daɗi insha Allah.
A sosai ma insha Allah.
To masha Allah. Masu kallon mu, kafin dai mu fara shi haɗa wannan cookies ɗin na raisins, bari mu ga abubuwan da ake buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi raisins cookies: ana buƙatar fulawa, ƙwai, brown sugar, baking powder, butter, raisins, madarar gari. To masu kallon mu, yanzu bari mu fara haɗa shi wannan cookies ɗin na raisins. Malama Ramla, sai ki matso, ga dai duk abubuwa. Ki zo ki fara haɗa mana. Ga dai bowl na ajiye miki.
Yanzu bowl za ki bani?
To bismillah.
Yauwa. Sai mixer? Whisker, sorry. Sai ki bani butter.
Ta.
Bismillah. Bani ɗan cokali sai na juye da shi. Ko kuma na yi haka kawai.
Cokali zan baki ko kuma kawai yauwa za mu iya sa shi?
Bismillah. Bani da cokali sai ya fi fita.
Ko kuma ga wannan.
Spatula ba? Bismillah.
Shi batan kenan ba sai an auna shi ba. Kin ga wannan dai irin ina na leda ɗin nan? Leda ɗaya ne na juye shi.
Simas ko? Eh.
Ba sai an auna shi ba kenan.
Eh, ba sai an auna shi ba, leda ɗayan ne ya isa.
Masha Allah.
Sai ki ba mu sugar ɗinmu. One cup.
To Ramla, na ga shi sukarin namu ban gan shi fari tas irin.
Eh, brown sugar ne wannan. Da shi za mu yi amfani.
Okay. Eh. Za a auna shi shi ma?
Saboda muna so, eh.
To bari na miki haka. Kin ga komai dai da kike buƙata?
Yauwa. Bismillah.
Wato shi brown sugar ɗin za mu saka adadin kofi ɗaya kenan.
Eh, kofi ɗaya kenan. Bismillah.
In baka da kofi, kin ga za ka iya aunawa da gwangwanin madara.
Gwangwani. Eh, za mu ɗan yi mixing.
Eh.
Amma mixing ɗin ba wani da yawa ba saboda kada ya zo ya over mixing.
Eh. Wato dai a samu dai batan da sukarin su haɗe jikinsu.
Su haɗe jikinsu.
Ramla, kamar idan kana sauri za ka iya cewa kawai bari na narka butter ɗina na zuba mishi sukarin na juya, ko kuma an fi son shi dai a haka da ɗan ƙarfinsa?
A'a, ba za ka ce za ka narka butter ba.
Eh.
Gwara ka yi, ai mixing ɗin ba wani yi za ka yi da yawa da zai ɗaukan maka lokaci ba.
Eh.
To gwara kawai ka tsaya ka bi yanda yake. To sai ki ba mu ƙwai, za mu saka guda biyu. Kin ga yanzu haka ya isa.
Ko mu fara irin fasawan nan a gefe mu tabbatar ko da kyansa.
Eh, yauwa.
Bismillah.
Bismillah.
To mu juye shi a ciki kenan?
Eh, mu juye shi a ciki.
Daidai na san ƙwan namu yana da kyau amma dai.
Da me zan fasa wannan?
Masha Allah, to kin ga an dace.
Eh. Yanzu za mu ƙara jujjuya shi.
Eh. Wato yanda na ga kina haɗa su ɗin nan komai ana aunawa ana saka adadi, kin ga idan kamar za ka yi fiye da wanda za mu yi, za ka yi doubling kenan adadin abubuwan da za ka saka.
Eh, ingredients ɗin ba sai ka yi doubling komai.
Eh.
In ka saka butter one sachet ɗin, sai ka saka 4x doubling dai kawai.
Mm. Eh.
To kin ga haka yayi.
Masha Allah. Yanzu sai me kuma?
Sai flavor. Za mu saka
To gashi ma ya an juye shi gaba ɗaya.
One tablespoon.
Kowane irin flavor za ka iya amfani da shi ko kuma kawai wannan na vanilla ɗin aka fi buƙata?
Vanilla aka fi buƙata.
Eh. In ba ka da shi kamar na ruwa za ka iya amfani da kisan akwai na gari.
Da na gari. Eh man, za ka iya.
Masha Allah.
To yayi haka. Yanzu za mu auna fulawan mu.
Masha Allah. To.
Da akwai wani bowl ɗin?
Eh to sai dai ko na gashi can a kusa.
Ko kuma bari bari kawai, bismillah.
Ko kuma in ma awon kike son wani abu, kin ga ko a kan nan.
Ba komai, kawai bari na saka.
Okay.
Za mu saka kofi 3.
Ita ce awon kenan, butter sachet ɗaya, ƙwai guda biyu da sukari brown sugar shi ma kofi ɗaya.
Ita ce awon. Eh. Eh.
Masha Allah. Rama, na ga in kika zubo fulawa sai kuma kin share. Ita ba tsiri ake so ta yi ba?
A'a, ba tsiri ake so ta yi ba. Idan aka ɗebo aka share shi ne yake daidai da gwangwani ɗaya.
Eh.
Gwangwanin mu dai na Hausa.
Masha Allah. Kin ga kenan idan ka sa shi yawan nan tsirin zai baka measurement ɗin ba daidai ba kenan.
To da kake yawwa, sai ki ba mu 1/4 cup. Za mu saka madara. Yawwa.
Ita kuma kenan za a ce 1 over 4 kwata kenan.
Ɗaya kwata kenan.
Eh, ɗaya bisa huɗu na kofi.
Sau huɗu. Yawwa, ita ma shikenan.
Dole sai madarar gari za a amfani da ita ko za ka iya amfani da madarar ruwa?
Dole sai madarar gari za ka saka.
Wani taste yake badawa?
Eh, yana ba da wani taste irin yana daɗi ɗin nan za ki san.
Eh.
Yanzu za mu haɗa shi ya zama dough.
Ni fa kin san tun ɗazu majira nake kin ci kin ce a miƙo raisins ɗin nan a saka. Daidai na ga komai amma mun saka baking powder ce kin ga ragowa.
Za a saka. Ba a sa ba. Yawwa.
Chef Ramla, hannunki a wanke yake. Dole ba ka iya saka hannu ka yi mixing ba ko dole sai da ita?
Za ka iya saka hannu mana.
Eh. Wato shi wannan kamar base ɗin abin ne farko sai ka fara mixing ɗin shi, daga bayan ka saka fulawa sai ka zo ka sa hannu sosai.
Eh. Eh. Yawwa to.
Ramla, me kika sa shi kuma wannan?
Baking powder ne.
Dan ni na gani amma kin ga masu kallon mu ya kamata a ce su ma su san cewa me aka saka.
Ba su gani ba. Sun gani. Baking powder na saka.
Masha Allah.
Bari mu jujjuya shi da hannu. Muna jujjuya shi ya zama dough. Ya zama
Eh.
yadda za mu iya cura shi mu fitar da shi.
Kuma na lura kin ga kenan shi kwaɓinsa ba wai irin mai ruwa ɗin nan za a yi ba. Dan dama an ce cookies kin ga abu ne da ake son shi da ɗan kaman tauri-taurin shi.
Tauri tauri.
Ban tunanin zan ga cewa yana haɗa jikin shi ba to amma yanzu kuma na ga gashi sai haɗuwa yake yanda ya kamata.
To kin ga daɗin amfani da awo kenan, measurement ba?
Measurement kenan eh. In ka ce za ka yi da ka za a iya samun matsala.
Da ka to ba zai baka good results ba. Haka ne. To yanzu zaki ba mu, zaki saka mana raisin ɗin nan 1 cup haka, ko kuma kawai mu zubo shi sai mu ɗan rage wanda za mu yi topping da shi daga ƙarshe.
Shi kusan za a iya cewa babu awo kenan. In ƙaro?
Eh, ƙaro.
Yana buƙatar inabi da yawa kenan shi wannan cookies ɗin.
Eh, ya isa, ya isa. Yana buƙatar yanda dai kake so ma dai za a ce.
Eh. Ramla, za ki ga wani gashin idan za a yi za a ce kamar a fara preheating oven, wani kuma za a ce kawai sai an gama komai an saka sai a kunna oven.
Eh. An saka sa. A amma yanzu zaki mana preheating oven ɗin.
Mu ma sai mun ɗan ya ɗan yi zafi kenan.
Mu ma sai mun yi, sai mun yi preheating ɗinta ta ɗan yi zafi. Tunda mun kusa.
Haɗa komai ba.
Eh. To yanzu haka yayi.
Malama Ramla, ga baking tray.
To yanzu yauwa. To yanzu za mu rinƙa cira. Haka muna ɗan cura shi muna saka shi a kai.
Kuma irin girman da kake so kenan?
Irin girman da kake so kenan za ka yi. Za ka ɗan ba da space saboda zai ɗan tashi ya gasu.
Eh. Idan ya gasu. Kuma kin ga yadda nake ganin shi daman inibi dama ai kin ga abu ne da yake ƙara lafiya a jiki. Shi kanshi abubuwan da aka saka su butter ɗin, madara, fulawa kowanne su ƙwai kin ga yana da amfanin shi ta ɓangaren lafiyar jiki.
Su ƙwai amfanin shi.
Yau.
Kuma kin san ni daga haka yanda na ga abin da ya burge ni da shi wannan cookies ɗin, masu kallon mu, kin ga ba shi da wani wahala gurin haɗawa.
Ba shi da wani wahala. Ingredients ɗin ma kuma ba su da wahala.
Haka ne, kuma kin ga koda kamar baka samu, ya kamata dai idan za ka yi shi raisins cookies ɗin nan ka sa shi busasshen inibin nan.
Ka sa busasshen inibi.
Amma yanda na ga yanda kika yi shi, koda baka da busasshen inibin za ka iya yin shi a haka kuma ya ba da cookie mai kyau mai daɗi.
Eh. Eh, zai ba da cookie mai kyau mai daɗi, amma ba zai zama wai raisin cookies ba.
Eh, ba zai zama raisins ba tunda kin ga baka saka ba.
Tunda shi inibin da muka saka shi ya zama cewa na inibi ne.
Eh. To masu kallo, kun ga mun ƙara baku wata sata amsa, ko da baku samu shi raisins ɗin ba za ku iya yin cookies ɗin ku haka.
Ko da eh haka. Shi dai ba a yin shi dai da tauri. Da kauri an son kamar haka.
Eh. A yanda na ga ma kwaɓin nashi.
To kin ga Aunt Fati, fara sa mana raisins ɗin a ɗan sama sai mu rage mai sauri ko?
Eh. Au bayan wanda aka saka a ciki sai an zo an ɗaɗɗora wani kamar haka haka a daddanna shi kenan.
Sai an kamar haka haka a ƙara yin ado ba.
Ok. Yanda kin ga in zai gasu za a gan shi ya fito sosai.
Yauwa. Ya fito sosai.
Kamar guda nawa nawa ya kamata in sa, ko kuma dai kawai in ɗan sassaka?
Ko yauwa, ko ki saka five five da girmansa.
Wani uku, ya danganta da girmansa, wani huɗu.
Eh.
Shi wannan at least akwai wasu a ɗan gefen.
Yau.
Amma kin ga kana ɗorawa yake kamawa.
Kin ga tunda an ce raisin cookies, ana ɗagowa kawai a ga inibi a sama.
A ga inibin ya abin nan.
Yauwa.
Kin ga ba wanda za a ce sai ka ci ba ne ba tukunna sannan za ka san cewa akwai shi.
Tukunna za ka ji shi. Kin ga ya zama abu biyu. Ga shi a sama kuma idan ka ci ma a ciki.
Kuma ga shi a ciki shi ma. Ina ganin haka yayi ko?
Yauwa, to sai mu ɗan sa spatula mu ɗan yi ƙasa haka su da shi.
Bismillah. Bismillah. Shi mai amfanin ɗan daddannawar?
Saboda ya ɗan yi ƙasa haka. Raisins ɗin duk su ƙara kwantawa a jikin shi.
Ya baje sosai. Eh,
Kin ga inibin ya ƙara kwanciya a jikin shi ko?
na gane.
Yauwa.
Yanzu sai sakawa a oven kenan.
Eh, ga wani bari mu ƙara mishi. Yauwa, to kin ga in kika saka shi ya babbaje ɗin ma ki ga kamar wanda ki
Masha Allah, kin ga yayi, bari in ɗan kashe tukunna.
eh.
Dan yayi zafi sosai.
Yauwa.
Tsawon minti nawa ya kamata a gasa shi?
Kamar 6 minutes to 7, minti 5 zuwa 6 ɗin.
To bari mu yi timing. Wutar za mu sa sama da ƙasa ko?
Eh, sama da ƙasa za mu saka.
Masha Allah. Yanzu Malama Ramla, daga haka za mu ce mun gama raisins cookies ɗin mu kenan.
Eh, mun gama.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi. Kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. A kashi na farko na shirin mun gabatar muku da cookies na raisins, kuma dai still har gashi dai ya cika mana hanci da ƙanshi, yana ta gasuwa a cikin oven. Yanzu abu na gaba da za mu yi muku shine apple mojito. Kuma shi ma dai kafin mu fara bari mu ga abubuwan da ake buƙata idan za a yi shi.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi apple mojito: ana buƙatar tufa, sukari, soda water, na'ana'a da kuma lemon tsami.
To masha Allah, masu kallon mu dai ga komai da komai. Malama Ramla, da me zan fara baki? Gashi kansa tufa ɗin, ga na'ana'a wanda kin san ni abin da ke ƙara burge ni da ita, zaki ga ƙanshinta yana kwantar da zuciya, sannan kin ga tana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa.
Ƙamshinta haka ne.
Sannan kamar ga ɗan binciken da ne, kamar ga mata masu juna biyu ma tana taimakawa gurin danne irin yawan jin haraswa ɗin nan, ka ji haraswa tana taso maka, to tana taimakawa gurin danne wannan.
Eh. Okay.
Chef Ramla, me zan fara baki gurin haɗawa?
Ba mu soda water ɗin da apple ɗin.
Shi soda water ɗin nan na san masu kallo wasu kamar in ba su sani ba za mu iya cewa kamar nau'in lemo da yake da ɗan tsami ko kuma wanda yake da nau'in lemo da yake da kala mai haske, farin lemo kenan, ko kuma lemo mai tsami, ko kuma shi kansa soda water ɗin ai ana siyarwa, duk wanda ka samu za ka iya amfani da shi.
Eh.
Masha Allah.
Sai mu saka apple ɗinmu.
Eh, ita tufa ɗin kowace kala za ka iya amfani da ita, koriya, ja, kowace?
Ja, kowace iri. Sai ki ba mu na'ana'a.
Masha Allah. Na'ana'ar? Masha Allah.
Sai mu saka haka ɗan kaɗan dai za mu saka.
Malama Ramla, ki buɗe baki da kyau ki magana.
Ta ishe mu. To haka ta ishe mu.
Duk yanda na yabi abin nan na faɗi amfanin ta a ɓangaren lafiya, ai kaɗan zaki sa mana.
A to kawo mu ƙara, amma za mu saka a cikin cup, za mu sa a cikin cup ɗin da za mu juye lemon mu in mun gama.
A in ita ɗin. Masha Allah. A'a, kar ki zo ki ƙara ta da yawa ta zo bai yi daɗi ba a ce ni ce.
Eh to bari a barta. Zai ma yi daɗi. Sai a ba mu lemon tsami.
Masha Allah.
Shi ma sai mu matsa a ciki.
Na ga lemon tsamin rabin rabi kika saka.
Eh.
Kuma shi tufar da muka yi amfani da ita, masu kallo, guda ɗaya ce.
Eh.
Shi kuma lemon mu shi ma roba ɗaya kenan.
Ai kin ga lemon yana da ɗan tsami tsami. To lemon tsamin kar ba a so a cika da yawa ba.
Eh, a sa shi da yawa kenan.
Haka ya isa.
Masha Allah.
Sai shuga ɗan abin ɗauka. Ko mu zuba kawai a haka ta haka.
Shi ba da wani yawa kenan za a sa ba na ga.
Eh, ba wanda yawa ba. Haka ma ya ishe mu.
Musamman tunda kin ga shi soda water ɗin da muka sa yana da zaƙi.
Yana da zaƙi. To. To haka ya isa.
To ai kin ga sai ki ciro cup ɗin sai mu ki matso da shi.
Blender ɗin. Okay.
Can za ki juya shi, yauwa. Malama Ramla, ana tace wannan abin nan ɗin ko?
Eh, za mu tace.
Yauwa. To, abin tace zan fara baki?
Eh.
To bismillah. Daidai kenan, abin nan ɗinmu ya gama. Bari mu kashe shi.
Ɗan saka min ruwa kaɗan a nan. Yawwa.
Kuma na fahimci kenan kamar ma yanayin yadda kake son zaƙin taste, eh haka.
Abun haka za ka saka, yawwa, taste ɗin haka za ka sa shuga.
In baka son zaƙi zaka iya yin shi ba sai ka sa sukari ba.
Eh, in baka son zaƙi tabbas za ka iya yin shi ba sai ka saka sukari ba. In kana son zaƙi kuma ka sa yanda kake so ma ɗin.
Eh, bari ki ga.
Yawwa.
Ba sai mun jira ya tsane duka ba tunda dai mun samu abin da muke so.
Okay to.
Ramla, kafin ki wani abu na yi tunanin ɗauraye kofin zaki, sai na ga kawai ɗan bakinsa ne kika ɗan sa mai ruwa.
Eh, already kofin a wanke yake. Kawai ɗan ado nake so, kwalliya nake so na yi wa bakin kofin.
Eh, Da me kenan?
Da sukari.
To, bismillah.
To, to kawai.
Okay.
Ko me haka kawai.
Wato abin nan dai da kake ɗan gani a gurin 'yan gayu ka ga ɗan bakin abu an sa mishi, wato haka ake dabarar kenan.
Haka ake yi.
Ka ɗan jiƙa bakin da ruwa sai ka ɗan saka sukarin.
Sai ka ɗan saka ba.
Masha Allah. To yanzu sai me kuma za a yi?
To yanzu za mu saka ƙanƙara a cikin kofin namu. Tunda yanzu sanyi ake yi ba wanda yawa za mu cika ta ba.
Eh to ai kin ga dai aƙalla dai dama abin sanyi ma dai. Lemu dai kana buƙatar ka ɗan ji shi da sanyi sanyi sanyin nan.
Ka ji shi da sanyi. Yauwa. To haka kawai ta ishe mu. Kar mu cika ta da yawa kuma.
Masha Allah.
To za mu saka mutuniyar taki.
Eh, ai na'ana'a ta yi ne gaskiya.
To kenan. Za mu saka lemon to a cikin kofin.
Dole kuma ɗanyen na'ana'a za a yi amfani da ita ko kuma za ka iya amfani da busasshiya?
Busasshiya? Eh to, amfani da ɗanyar gaskiya ya fi.
Masha Allah.
In kana da ɗanyar kawai gwara ka yi amfani da ita. Yauwa. Bari mu ƙara a sama.
‘Yan na'ana'ar?
Yauwa. Kin gani?
Masha Allah. Malama Ramla.
Sai yauwa ga wata 'yar apple nan da na rage.
So,
'Yar yauwa. Ita ma za mu ɗan iya haka garnishing da ita.
wato ɗan adon nan dai shi ma dai ya ɗan fito.
Ɗan adon ya fito ba.
Yanzu daga haka mun gama apple mojito ɗinmu kenan.
Tunda mun gama apple mojito ɗinmu.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai ma da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda cookies da kuma apple mojito ɗinmu na yau.
Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a yau abubuwan da muka gabatar muku su ne apple mojito da kuma raisins cookies. Ga su dai kun ga, masha Allah, cookies dai sai kanshi ne yake tashi, shi ma kuma mojito din gashi har kanshin na'ana'a yana tashi. Wato Malama Ramla, kafin na kirawo mai ɗanɗano, kin san abin da ya ƙara burge ni da wannan cookies ɗin? Abu ne da kusan zaka iya cin shi kamar for breakfast, karin kumallo, yanda ake amfani da dai da Turawa ne suka fi wannan.
Za ka iya ci.
Mu dai abin mu dai ɗan ɗumamen mu da su koko da ƙosai nan muka fi ƙarfi.
Eh.
Kuma kin ga for kamar masu yara zuwa makaranta ma zaka iya ringa yi musu a gidan ma irin abin taɓa kalashe, za ku iya yi ku ci abin ku a gida.
Makaranta mutum zai iya zuwa makaranta. Suna a gidan ma. Eh. An huta da sayan biskit ɗin kanti ba.
Tabbas. A masu kallon mu riƙe ciki sosai.
Kuma yana da riƙo riƙe yana da riƙe ciki.
Kuma na fahimci shi ma kamar ba wani baya irin kamar saurin lalacewa ɗin nan.
Baya saurin lalacewa gaskiya.
Aƙalla za ka iya ajiye shi kamar tsawon sati nawa?
A zai iya yin wata ɗaya ma. Ba inda ka eh ka ajiye shi.
Masha Allah, kin ga za ka iya yin abinka da yawa kamar yadda ake su cincin ko saukar baƙi ma.
Ko saukar baƙi. Ai kin ga wannan yana da daɗi a saukar baƙi.
Duka. Sosai ma kuwa.
Ka sauƙi wannan ai mutum koyaushe za ka rinƙa ganin shi.
Eh to ai kuma kin san wasu baƙin kar su zo kuma kullum su ce to duk sati bari mu je gidan su Ramla.
Muna maraba da su.
To masha Allah, masu kallon mu, yanzu zan kirawo mai ɗanɗani Malama Sadiya, sai ki ƙara so ki zo ki ɗanɗana mana wannan cookies ɗin. Malama Ramla, yawa sai ki matso yanda.
Wai, kin ji ƙamshi da yake tashi?
To fa.
Masu kallon mu, bari in ɗanɗana mana.
Ok, yawa na ga akwai waigi a bayan ma. Eh, na ga ai ita santin nata kamar irin na ta kasa magana ne, amma dai haɗiye.
Kar ta faɗa ko?
Masu kallon mu, duk ina jin su. Na farko dai wannan cookies ya yi laushi yanda ake buƙata, kuma ya yi zaƙi, ya yi ɗanɗano.
Masha Allah.
Sannan abin da ya fi ƙara burge ni, wannan raisins ɗin da aka ɗan ɗaɗɗora masa ya yi kyau, ya ba da fasali na musamman.
Ɗaɗɗora aka.
Masha Allah.
Kun san idan uwar cookies ta ce lamari ya yi, to ya yi.
Kuma kat ɗin kenan.
Shi kenan ba?
Kuma kin ga irin sai yanzu na ƙara gane dabaran da aka saka shi a sama kuma a ciki. Kin ga a sama gashi ka gani kuma kana tauna a bakin ka ma kana jin ku raisins ɗin.
Ƙwarai, gashi ya yi kyau kuma ya yi daɗi.
To Malama Sadiya, ai ba zan ma ciki ba mu ko maki ba ma maganar rating.
To shi kenan.
Ai rating ya riga ya ƙare, ki ajiye cookies ɗin mun sallame ki sai ki tafi.
Zan ajiye kuwa da abina zan tafi.
To shikenan, mun gode.
Gaskiya dai.
Na gode.
Masha Allah. Wato Malama Ramla, kin san ya kamata a ce ita fa Sadiya cookies ya ishe ta. Ya kamata a ce ya ginshe ta ta abu na, amma kuma sai na ga ta tafi da shi. Ni yanzu ki ai ya ginshe ki ko? A'a, ai ina so a yi magana ne tun yanzu saboda masu kallo ni da ku za a ban mana wannan da ma ɗan ragowar da yake baya.
Eh, saboda
Kin yarda?
tunda yau na yadda.
To shikenan. Da haka zan ce sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Chef Ramla Abdullahi Adamu, wato Ramla Cakes and More, da kuma inda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin dangane abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.